أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Allah Tabaraka wa ta'ala a bayan ya yi ma mala'iku bayani ko kuma ya nuna musu hikimar yin Adamu da kuma sanya shi halifa a bayan ƙasa, saboda yana da ilimi, ya san yadda zai shugabanci. Shina sai Allah ya ce wa Adamu ya sanar da mala'iku ilimin abubuwan nan da ba su sani ba. Da Adamu ya sanar da su, ya zama mai kenan? Ya zama malamin mala'iku. Saboda haka yanzu ya zama wajibi gare su su girmama Adamu. Shine Allah ya ce, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu, ka tuna ko ka ambata yayin da muka ce ma mala'iku ku yi sajada ga Adamu alaihi salamu. Muka ce mala'iku kulluhum, dukkansu, usjudu, ku yi sajada ga Adamu, sujudu tahiyyatin, irin sajada ta gaisuwa, bil inhina'i, da dukawa. Wato Allah ya ce mala'iku su yi sajada ta gaisuwa, ma'ana su duka su gaishe da Annabi Adamu alaihi salam. Aw sujuda ibadatin lillahi, ko mala'iku muka ce su yi sajada su kai goshinsu ƙasa sajada ga Allah, ila Adamu takarumatan, amma su huskanci Adamu don girmamawa. Kasalati, wadda kasan mutum na sallah yi sajada don Allah, ilal ka'abati, amma yana dubin Ka'aba domin girmamawa ga alƙibla. To wato kenan wai an yi fassara biyu: in ma dai su yi sajada su kai goshi ƙasa, amma Allah sun kawa sajada, amma su huskanci Adamu matsayin alƙibla kamar yadda muke huskanta Ka'aba mu yi sallah, ko kuma su yi sajada, ma'ana su duka, ba wai su kai goshinsu ƙasa ba, su duka kamar wadda ajamawa suke gaida shugabanninsu, su duka haka nan su gaishe da Annabi Adamu. Ala ayyati halin dai, sajada ba ta halatta ga kowa banda Allah. Allah ɗaya aka yi masajada. Kuma ittifakan duk malaman duniya sun ittifaki cewa wagga sajada da aka ce mala'iku su yi ga Adamu ba sajada ce ta ibada ba, ba a bauta ma wani Allah. Su yi sajada ne don girmamawa ga Adamu. In an doka a kai su goshi kasa ya zama alƙibla, in an doka don dukawa kawai don girmamawa ne. Ashe wannan yana nuna babu laifi ɗa ya duka ya gaida baban shi, ko kuma almajiri ya duka ya gaida malaminsa. Don inda laifi ne, da Allah bai ce mala'iku su duka su gaishe da Adamu ba, saboda inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah bai horo da abin da yake alfasha ne wanda ba shi da kyawu. Shina mai tafsiri ya ce, wattafaqatil ummatu, al'umman musulmi sun yi ittifaki, anna sujuda li Adamu, sajadar da aka ce Mala'iku su yi ga Adamu, lam takun ibadatan, ba sajada ce ta ibada ba, bal imma inhina'an ka salamil a'ajim, imma dai kawai dukawa ne don girmamawa kamar wadda ajamawa suke dukawa su gaishe da sarakunansu. Au koko wada'ahu qiblatan kal ka'abati, koko an sanya Adamu matsayin alƙibla kamar wadda ka san Ka'aba. Wannan Ka'aba da ake dubawa a yi sajada, in mutum ya kulla gare ne Ka'aba ta yi kai masa sajada, ta zama mai gunki kuma kahiri ne. Kamin a yi fatuhu Makkata, a nan Ka'aba na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sajada gaban ɗakin Ka'aba, ya yi wa Allah sajada. Kuma nan inda Annabi ka sajada, nan mushrikai ka tahowa su yi ma Lata da Uzza da Manata da Hubalu sajada. Duk sajada guda ce, shi Allah ya yi ma, su ko gumaka sun kai ma. Saboda haka makewayar komi ta tabbata ga niyya, don haka mutum shi gyara niyya ta shi bi Allah. Kuma hakika ba a bauta ma wani Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fasajadu illa Iblisa. Dukkan su gaba ɗaya mala'iku, kowa ya yi sajada kamar wadda Allah ya umurce shi, illa Iblisa, banda shaidan, shine Iblis, huwa Abul jinni, shine uban aljannu. Aba, shi kan ya ƙi yin sajada, imtana'a min sujudi, ya ƙi sajada, ce shi ya yi gaban shi duka ya gaishe da Adamu. Wastakbara, ya yi girman kai. Shaidan da sunan shi Azazil, da bawa ne abin kusantawa, ya shekara 1000 bisa ga ban ƙasa, babu gwargwadon taka inda bai yi ma Allah sujada. Shekara 1000 ya yi shina bauta wa Allah bayan ƙasa. Sannan ya zauna mai tsaron gidan aljanna shekara 40,000. Ya yi jihadi, aka yaƙi Banul Janni shekara 60,000. Wannan duka ya yi su gabanin halittar Annabi Adamu alaihi salam. Da aka halicci Adamu, aka hori mala'iku su yi sajada ga Adamu, shaidan yana cikinsu har da shi, aka ce ya yi, sai bai yi ba. Abin da ya hana mai kiyasi ya yi, kiyasi ga nassi, nassi Allah ya ce a yi, sai ya yi kiyasi ya ce, a shi wanda ya shekara dubu kaza yana bauta wa Allah, za a halicci wani yanzu yanzu wanda bai komi ba ma, sannan har a ce wai shi ya duka ya gaishe shi. Sai ya ga kaman kenan shekarun da nashi an bata su gaba. Ya yi kiyasi ga nassi. To in ga nassi sarihi ba a ijtihadi. Saboda haka a tunanin shi bai yi daidai ba. Su kan mala'iku sai suka yi sajada. Da suka yi sajada kamar rabin yini, an san rabin yinin lahira shekara 500 ne. Suka shekara 500 suna sajada, sai suka ɗago kansu suka ga shaidan bai yi sajada ga Allah ba, bai yi sajada ba. Da suka ga su kam Allah bai jarrabe su da mugun abu ba, Allah ya ba su umarni sun yi, shaidan bai yi ba, sai suka koma yin wata sajada ta biyu don godiya ga Allah. Ashe asalin sajada, sajada guda ce. Asalin sallah gaba ɗaya sajada ɗaya ce, wadda ƙasar ruku'i, ƙasar ruku'i guda ne ko? Saboda Allah guda na, don haka sajada guda da an yi ta shi kenan an ƙare. To sai suka yi sajada guda ta umarnin Allah. Da suka ɗago suka ga shaidan bai sajada ba, sai suka koma sun kai sajada ta godiya ga Allah, ya kare su ga halaka a abin da ya jarrabi shaidan da shi. To daga sannan sajada sai ta koma guda biyu, sajada guda ta wajabci, sajada guda biyu ta godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka kuma a sanda aka wajabta sallah, aka aiko Jibrilu ya zo ya yi sallah tare da manzon Allah.
Jibrilu ya zo ya kabbarta sallah, sai ya sajada mai tsawo. Annabi sai ya sajada guda, aka daɗe, aka daɗe, sai ya dago, ya aza Jibrilu ya taso. Ya taso ya zauna, sai ga Jibrilu bai taso ba, sai ya sake koma. Da ya sake koma ya yi sajada, da Jibrilu ya taso, annabi ya taso, sai Allah ya ce, Jibrilu, ka sake sajada ta biyu saboda annabi Muhammadu biyu yayi, za ka sajada ta zamo guda biyu, guda ta wajabci, guda ta godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan yana nuna man takabbara wada'ahullah, duk wanda ya girman kai Allah na kaskanta shi, duk wanda ya yi ladabi Allah na ɗaukaka shi. Saboda haka shaidan dai bai girmama shugaba ne Adamu ba, don haka ya kaskanta. Saboda haka duk wanda ya koya maka kanka duka ka gaishe da babanka, to ka tuna da koyarwa Allah ga mala'iku, ka girmama mahaifinka, ka girmama mai gidanka, ka girmama malamanka. Dukawa ka gaishe da mutumin kirki wanda a gabanka ba kafirci ba ne, don in kafirci ne da Allah bai ce mala'iku su yi sajada su gaishe da Adamu ba. Wannan kenan. Shi yasa kaji Allah ya ce illa iblisa aba wastakbara. Me hana ya duka ya gaishe da Adamu? Ya yi girman kai. Istakbara an yattakhizahu wuslatan fi ibadati rabbih. Wai shi ya yi girman kan, ganin haka ya fi ƙarfin shirki dukawa shiga da Adamu matsayin wata sila da zai saduwa da Ubangijinsa. Saboda haka wa kana min alkafirina, sai shaidan ya zamo daga cikin kafirai fi ilmin lahi. Tun azal Allah ya san cewa shi shaidan kafiri ne. Au koko ya zama cikin kafirai biraddihi al'amra, saboda ya ƙi bin umarnin Allah. Abinda ya mai da shi kafiri ba rashin yin sajadar ba, raddin umarnin Allah, ya ce wannan umarnin nan na Allah ba da yake ba. Shi yasa ake cewa mutum ba zai zama mai sabo ba, wai ba zai zama kafiri don yin sabo ba. Sabo bai sa ka zama kafiri, sai dai rena sabon. In mutum ya ƙi yin da'a, ya yi sabo kuro. Amma in ya ce yin rashin da'a daidai ne, kamar misalin mutum sha giya ce, shi nemi mata, shi yi caca, in musulmi ne ya dai sabon Allah, amma ya ce babu komi, ya ce babu komi, yaro kake yi abinka, zo ka sha giya ka tun da yaro kake, zo ka yi caca ka tun da yaro kake, zo ka yi kaza, babu komi. To wannan cewa babu komi shi na da komi, don shi ka mai da mutum kafiri. Amma wannan sabo kawai ba zai sa ka zama kafiri ba. Shi na aka ce ya zama kafiri bi raddihi al'amra la bi tarki al'amali bihi, ba da barin umarnin da an ka hore da shi ba. To shikenan, da yawan nan girman kai, sai Allah ya ɗebe mai albarka, ya tsine shi mishi, ya kore shi daga rahamarsa, ya kuma fitar da shi daga aljanna. Kaga a nan sabo na farko da girman kai ya faru. Kuma girman kai yana faruwa idan mutum ya irin tunanin shaɗan, ya ga yayi yawan ibada, kamar wanda wani malami ka ce wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zamanin aw fi'li da'atin nashab. Abubuwan da suke sa girman kai, kaga kana da ilimi sai ka ɗora takama, ka zanka kallon kowa bakin komi shike ba, kai har da ilimi, kai girman kai saboda wannan yana kai ka ga halaka. Ko dangantaka, kaga cewa kai familin ku manyan mutane kuke, ku ɗiyan masu daraja ga ƙasa, duk wanda ba ku ba baƙo na ɗan kaza na. Don wannan dangantaka kai girman kai, shina jayo ma mutum shi halaka. Ko jama'a, Allah ya yi maka farin jini ko a kasuwa ko a masana'antarka ko a ma'aikatarka, sai kasance duk inda ka fuskanta nan jama'a ta yi maganarka tana da saurin karɓuwa fiye da sauran mutane, sai ka ɗora girman kai, kana madubi, kana tadda hanci, kana dubin kowa ba wani abu ba ne. Ko ka aikata da'a, kaga kai Allah ya taimake ka, duk aiki a sha ba a samun ka ciki, sai ka girman kai, kaga kaman kai wata tsiya kake tsakaninka da Allah.
Duk abin da ya fi zama lahiya, ka mai da lamari ga Allah. In ilimi ya baka, ka yi aiki da shi. In dangantaka mai kyau kake da ita, ka gode wa Allah. In jama'a gare ka, gode wa Allah. In da'a kai, ka gode wa Allah. Ka tabbata ba ikonka ba ne, Allah ne ya baka iko. Da ya so sai ya yi ka jabberi. Saboda haka ba wani abu da za ka yi, ka gode wa Allah da ya baka ilimi da lafiya da lokacin yin wannan aiki na alkhairi. Saboda haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi tawalu, ya kankan da kai, Allah na daga darajarsa. Malamai masu tarbiyya suna cewa ka duba ka gani, ko ga mu'amala ko itace, duk icen da ya girman kai za ka ga bai da yawan albarka. Misali yanzu itatuwan da ka yi sama su yi manyan itatuwa kamar lim ga yanan darbejiya ko dunya da sauransu, sun yi sama, kaga wani nau'i na girman kai, sai suka yi biya ya haka yan ci da jiti. Amma abin da ka yaɗo kaman kankana, kaman duma, shi da ya yaɗo ya yi tawaduyi, shi kan bai yi ƙori ya yi sama ba, ya yi ta yaɗawa, ya kwanta ya yi ƙasa, sai ya zamanto ɗa guda na kabewa ko na duma, sai ga gudan ƙato. In an ka ɗebo ɗan ƙwarya guda an ka aje, kila ana taɓe icen lim gaba ɗaya bai cika shi. Ya sami wannan saboda tawalu'insa. Ko duki da ya yi sama ya yi tsoro ruwa, idan an ka sako ruwan sama, ba gare ruwa ka fara sauka ba, kamin a jima kaɗan sai ka ga ruwa ya gangare ya koma can rafi inda ya ladabi ya kwanta. Kai ko cikin gona aka zo aka je aka yi kuya, tsakanin wannan kuya da kuya ya yi rafi, nan saman nan ya yi girman kai, to wai an kai ruwan sama, rafin nan ya fi ɗaukar sanyi. Saboda haka duk abin da ya yi tawadu ya fi ɗaukaka. An ce lokacin da Allah ya saukar da Annabi Nuhu daga cikin jirgi bayan an yi ruwan tufa na an kare, sai Allah ya ce ma duwatsu na duniya, ya yi musu wahayi, ya ce ku yi bishara, jirgin annabi na tare da musulmai za su sauka a saman wani dutse daga cikin duwatsu. Saboda haka ku yi bishara, jinsin duwatsu duk ku gode mini, zai yi muku babbar kyauta, jirgin annabi na zai doshe saman ku. Sai manya-manyan duwatsun duniya kowane ya kama tunani, ta yanzu kan lokacin mu ya kawo, saboda dole dai da ruwa ya ja ƙasa, mu an manya mu za a fara doshi. Wani dutse yana can ƙasa ɗan ƙarami, ana ce masa Judi, sai ce eh, ina mu mu ƙanana, ina mu, ina samu albarka annabi Allah ya sauka kan mu. Shikenan sai Allah ya ce to bisa gare ka za a sauka. Wastawat alal Judi, aka ce jirgin Nuhu ya doshe bisa ga Judi, sai aka bar manyan duwatsu ba su ɗauki bako ba, annabi Allah, annabi Nuhu da musulmi. Saboda haka girman kai ba shi da amfani, ɗabi'ar shaidanta. Saboda haka mu kiyaye girman kai, mu ji tsoron Allah. A wastakbara wa kana min alkafirin. Saboda haka shaidan ya zama kafiri, Allah ya sani yana cikin kafirai, kuma abin da ya nakasa shi kenan wannan girman kan da kullum.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, muka ce in ji Allah, ya Adamu, ya kai Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna aljanna da kai da matarka Hawwa'u, Hawwa'u bil maddi da madda, Hawwa'u, ka zauna aljanna da kai da matarka. Wato shi Allah in ya riga ya hukuncinsa, mutum ya sallama kawai, ko ka yi jayayya ko ka yi bakin ciki bai sa Allah ya canja lamarinsa. Shaidan ya yi ta haukatai, ya yi ta haukatai, ya kawo hujjoji ne na banza, ana kairun minhu, ya ta maganganu ne, babu abin da ya canja. Zaɓin nan da Allah ya yi ma Adamu shina nan.
Allah ya ce shaiɗan na tsine maka kuma ka fita daga aljanna, kai kuma Adamu kana nan masoyina, na girmama ka, ka zauna ya kai Adamu, kai zamanka aljanna da kai da matarka. Kaga anan Allah ya ce ya Adamu, a nuna maka bambanci tsakanin annabi Muhammadu da sauran annabawa. Allah yana ce ma annabawa ya kira su da ya'i, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Yusufa, ya Musa, amma babu ya Muhammadu duk cikin Qur'ani. Duk Qur'ani babu ya Muhammadu, sai dai in za a kiran suna ne a ce ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. In za a ambaton suna annabi cikin Qur'ani sai an hada da manzanci, a ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. Kaga anan Allah ya nuna muna girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya nuna mana cewa shi hukuncin Allah in ya zartar da shi ya zartu, ko ka sallama ka huta, ko ka yi jayayya da Allah mutum ya zauna cikin wahala, amma lamarin Allah bai canjawa. Don shaidan ya yi ta hasada ce ga Adamu, an tabbatar masa ya ta zamansa cikin aljanna. Kuma da aka ce ya zauna cikin aljanna, aka ce wa kula min ha ragadan, ka ci duk abin da kake so na ɗayan iccen aljanna, ragadan ci mai yalwa. Mai tafsiri ya ce da aka ce wa kulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ya ce aljannan nan ai jannatul kuldi, ita ce aljannan nan aljannar dawwama. Wa hiya fawqa as-sama'i sabi'a, tana nan bisa saman sama ta bakwai, inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'awa. Wa ma'ana uskun, abinda ake nufi da uskun, lazimil iqamata, ka lazimci zama cikin aljanna. Wal amru, wannan amri lil izni, na izni ne, wai an yi mai izini ki ci gaba da zama ne cikin aljanna. Kuma a cikin zaman gidan aljanna, wa kula minha, ku ci daga ɗiyan iccen aljanna kai da matarka Hawwa'u, ragadan ci mai yalwa, akalan wasi'an, ci mai yalwa, la hajara fihi, babu tarewa a cikinsa, haisu shi'ituma, duk inda kuka so, min ayi makanin, kowane bagire kuka so cin wani abu min aljanna, daga aljanna ku ci, ay la tadika alaikuma, babu kukuntawa gare ku, babu iyaka, duk abin da kuka so na cikin aljanna ku amfana da shi, ku ci shi, don ku aka yi shi, banda abu ɗaya shine wala taqraba hazihi shajara, wannan itaciya ka ku kusance ta, bil akali, da ci, min ha, da gare ta, ka ku ci komai daga wannan itaciya. Wace itaciya ce? Wahiyal hinda, ita ce itaciyar hinda. Hinda nan ba alkama aka nufi ba, don alkama ba icce ta ba, alkama tana cikin hubub, tana cikin ƙwaya. To wagga itaciya ce aka ce sunanta dai hinda, hinda ce wa gaira ko wani hinda. Fatakuna, kakku yadda ku kusance ta, balle ku zamo mina zalimina, daga waɗanda suka yi zalunci, al'asina, a wanda suka yi sabo, addarina anfusahuma, wanda suka cutar da kawunansu, bi mukalafati, da saba mini. Fawsala ilaihim ash-shaytanu, sai shaydan ya yi dabaru ya sadu da su, ba da daradihi min aljannati, bayan an kore shi daga aljanna, bayan an kore daga aljanna. Wallahu alam, Allah shine masanin kaifa wasala, ta kaka shaidan ya shigo aljanna bayan an kore shi daga aljanna. Waton an yi maganganu da yawa, mafi inganci shine wallahu alam, shi na shi mai tafsiri ya kawo kamar da ya faɗi tun farko, duk abin da zai faɗi, zai faɗi abin da an mafi zama sahihi. Amma bancin shi malamai su yi maganganu masu yawa wanda yake shi tarihi ne, kuma tarihi yana iya sabawa. An ce shaidan ya kulla kiyayya, ya ce sai ya batar da zuri Adamu da zuriyarsa. Allah ce ka je duk wanda ya bi ka cikin zuriyarsa, da shi da kai da shi duk zan haɗa ku wuta, ba ruwana.
Shikenan yayi ta ya zai ya shigo aljanna, an kore shi, mala'iku ba su bari ya shigo. Sai ya zo bayan aljanna ya yi ta ƙyallowa, ya yi kururuwa, ya yi kuka. Sai maciji ya fito, ya ga shaidan yana kuka, sai ce, mika kuka? Ya ce, ina da wani saƙo muhimmi da nika son in isuwa wurin Adamu, kuma ba a bari na in shiga cikin aljanna, don haka ina son ka taimake ni in ta in da wannan saƙon. Ya ce, ya zan yi? Ya ce, ka buɗe bakinka in shiga ciki, sai ka tahi da ni, ya zama mala'iku ba su ganan ba. Sai ya buɗe baki ne, sai shaidan ya shiga ciki. Sai maciji sai ya shiga da shaidan cikin aljanna. Da ya shiga da shi sai ya fito. Yana fitowa bai ta wurin Adamu ba, sai ta wurin Nana Hawwa. Sai ce mata, nasiha ne zo in yi miki. Ya rance da Allah, ya ce, wallahi ga itaciya nan da kika gani, in ba ku ci ta ba, ba ku dawama cikin aljanna. Hal dulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ya rance musu da Allah, wagga itaciya in sun ci ta za su dawama cikin aljanna. To ka san mutum da son dawama cikin ni'ima, kuma su abin da suka ɗauka bai yiwa wani hirance da Allah bisa ga ƙarya. Abin da suka ɗauka bai yiwa mahaluki cikin bayan Allah hirance ma Allah da ƙarya. Nan da na Hawa sai ta ɗebo ɗa uku ga wannan icce, sai ta ci guda ta haɗe, ta aje biyu har Adamu shi dawo. Da Adamu ya dawo sai ta bashi guda guda, ta ci guda, ta baya guda, ta ce hici. Ce ba shi ne icen da aka hana? Ce a icen nan idan ba mu ci shi ba, ba za mu dawo mu cikin aljanna, saboda haka mu ci. Sai Adamu ya yi mata da'a, sai ya ci. Da ya ci, shi na gama ci, da yake to shi annabi Allah ne ma'asumi, ita ta ci tun ɗazu ba abin da ya faru. Sai ta yana ci, sai ɗaya da ta ci na biyun nan, sai al'ada ta taho mata, sai kuma duk sutura su gaba ɗaya ta gudu, tufafin da aka jikinsu duk sun kashe ka. Faɗafika yaksifani alaiha min warqil janna, suka kama kallo ganyen aljanna suna rufe sawatihima. Shikenan sai Adamu ya kama kuka. Da ya kama kuka, sai mala'iku suka zo suka rirrike shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Adamu, me yasa ne ka? Ya ce, itaciya ne ci. Ya ce, itaciya ba, ban ce karkace itaciyar ba. Ya ce, mata ta Hawa ta ci san wannan itaciya. Allah ce, Hawa, misa kici itaciya kici da mijinki? Sai ta ce, Allah, shaidan ya zo ya min nasiha, ya rance da Allah in mun ci ta muna dawama cikin aljanna, kuma ba na san ba wanda zai rance da ƙarya da sunanka. Allah ce, to ba na gaya muku shaidan makiyinku ba ne ba? To shikenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kulna bi fa azallahuma shaitan ko?
فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. Fa azallahuma shaytanu, shaidan ya zo yayi wannan dabaru, ya ce musu shajaratul kuldi ce, in sun ci suna dawama aljanna, har dai suka ci. Shikenan sai shaidan, fa azallahuma shaytanu, shaidan shine Iblisu, asabahuma anha, ya tafi da su gaba da aljanna. Azallahuma ma'ana ta ashabahuma, ya tafi da su gabarin aljanna bi gururihi, da rudinsu, shi ya rudar da su cewa su ci don su dawwama cikin aljanna. Ashe in sun ci shine sanadiyar fita aljanna. Fa akarajahuma mimma kana fi, Sai ya fitar da su daga abin da suke cikinsa na ni'ima wal karamati da girmamawa wanda Allah ya tanada musu a cikin aljanna. Shikenan Allah ce to yanzu dai kun ci itaciya, saboda haka Allah ya ce to shi kan shaidan ɗin da ya shigo har ya rudar da ku, ta ina ya bi ya shigo aljanna? Shaidan ya ce maciji ya kawo ni. Aka ce maciji me yasa ka abin nan ka ɗauko shaidan? Ya ce ce min yayi zai yi wa Adamu nasiha, kuma na sa Adamu halifa Allah, kisa na ɗauko shi. Sai Allah ce to shikenan yanzu kam kul na habidu, muka ce in ji Allah. Cewar da aka yi muka ce, ba wai Allah da mala'iku suka ce ba, Allah shi kaɗai ne yake magana, sai ce muka ce saboda isarsa da girmansa. Ya ce kul na habidu, muka ce ku sauka ilal ardi zuwa ga ƙasa, antuma ku bi mashtamaltuma alaihi, da ku da abin da kuke ɗauke da shi na zuriyarku. Shi Adamu da ɗiyanai, mu ɗiyan Adamu har duniya ta tashi. Sai Allah ya ce ku sauko. Au koko antuma wa Iblis, ko kuma da ku da Iblis ku sauka, ku sauka cikin aljanna da ku da Iblis. Don haka Adamu da Hawa'u mutum biyu kenan, an tara da Iblis uku kenan. Ko kuma Adamu da Hawa'u da Iblis da maciji su sauko ƙasa, kaga sun zama jam'i kenan. Shine faqul nahbidu, sai aka sauke su ƙasa. Annabi Adamu ya sauka a Sarnadib. Sarnadib wata jiha ne a cikin ƙasar Indiya. Adamu ya sauka Sarnadib, shi yasa yana riƙe da wannan ganyen turaren nan na aljanna. Shi yasa ƙasar Indiya ta fi ko'ina duniya turare. Shi kuma ita kuma Hawwa'u aka sauke ta a Jidda. Shi yasa ga Hausa duka ji an ce mai Jidda to Hawwa'u kenan. Aka sauke sai da suna Hawwa'u a Jidda. A Iblis shi kuma aka sauke shi a Island, Aila, inda mutanen Ludu suka zauna. Ita ko macijiya aka sauke ta a Asbahan. Saboda haka shi sa ƙasa Asbahan ta fi ko ina yawan macizai, saboda nan uwayen macizai suka sauka a duniya. Adama da ya sauko, ya sauko da abubuwan aljanna kamar shi sauran turaren da kuma a abin nan a sandatai wadda Annabi Musa yake riƙe da ita, da kuma zobe nan na Annabi Sulaimana, da Hajarul Aswadi wanga na Ka'aba. Adam ya sauko da shi daga aljanna yana fari tas, abin da ya mai sai baki, yawan sabon 'yan Adam shi ya mai da shi baki, ya koma Hajarul Aswad, amma fari na tas sanda Adam ya sauko da shi daga aljanna. To shikenan Adamu ya dawo ƙasa. Saboda jin kunyar Allah, sai da Adamu ya shekara 300 bai daga huska ta ya kalli sama, yana ta kuka. An ce duk kukan da ya Adamu ka yi, duk a tara hawayensu bai kai rabin hawayen da Adamu ya zuba saboda tuna wannan cin ice ɗin da ya yi. Radiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam. Adamu kenan a ya ci gaba da zama a bayan ƙasa. Shi da aka ce wa qulna bidu, ku sauko a bayan ƙasa, ba dukun libadin adu, sashen ku, ai sashen zurriyar ku, aduwwun makiyina libadin ga sashe, min zulmi ba'dihim ba'dan, saboda zaluncin sashen su ga sashe. Ku sauko ku haifi 'ya'ya, ku yi zurriya, wasunsu su kama kin wasu saboda zaluncin da ake musu. Ashe abin da ke jawo kiyayya zalunci. Duk wanda ya zalunce ka baka son shi. Saboda haka idan mutane suna son samu soyayya tsakaninsu, su daina zaluntar junansu. Shine ma'anar ba'duhum libadin aduwwun. Aw koko al'adawatu bainal mu'minina wa Iblis, koko adawa tana tsakanin masu imani da Iblis da maciji. Da maciji da Iblis sun zama maƙiyan mutane. Ko yaushe da an ga maciji a ɗauko sanda a bugi.
Shi kuma shaidan ya zama makiyin muminai. Shi ko maciji sai shaidan ya saka masa, ya ce tun da ka yi min karimci, zan baka wani sirri, ko an buge ka, matuƙar ba buge kan nan naka da ya ɗauke ni ba, to ba ka gama mutuwa. Shi yasa maciji duk da aka buga, inda ba taɓi kan nan ba, yana yin illa, saboda ya ɗauki mugun abu. Duk sharrin sana cikin, saboda haka ya ɗauki mugun abu. Don haka a shi yasa kon rabi mugun mutum sai ya yi mugunta. Wanda ya rabi mutumin kirki zai zama mutumin kirki galiban, sai abin da an nadiri. Walakum fil ardi mustaqarrun. Allah ce muka ce ku sauko a bayan kasa, sashen ku suna kin sashe, kuma mun tanada muku matabbata a bayan kasa, mawdi'u qararin, wurin tabbata a al'alaji a kan ban kasa, au koko fil quburi, mun tanada muku wurin tabbata cikin kaburburanku, kowa zai tabbata cikin kabarinsa har ranar tashin kiyama a busa ƙaho ku tashi. Au koko ma'anan mustaqarrun, wato walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da tabbata a bayan kasa, ku zo ku zauna zama na dindindin, amma zaman nan wa mata'un ila hin, ku zauna ku daɗaɗa da abin da a cikin ƙasa har zuwa lokacin ƙarewar ajullanku. Ila hinin waqtu inqida'i ajalikum bil mauti, zuwa sanda ajalinku zai ƙare ku mutu, aw ila yawmil qiyamati, ko ku zauna a cikin kaburburanku har ranar tashin alkiyama. Fatalaqa Adamu.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqi Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqi Adamu, Adamu ya riki, ko kuma Adamu ya karɓi, akaza ya karɓi, kalimatin, kalimomi, min rabbihi, daga ubangijinsa. Ai alhamahu iyyaha, Allah ya cusa ma Adamu wani kirari da zai yi masa, iyyaha, waɗannan kalmomin, domin shi tuban ma Allah ga abin da ya faru da shi. Wahiya, kalmomin su ne: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Adamu, Allah ya cusa masa waɗannan kalmomi, sai ya roƙi Allah da su, fataba alaihi fada'a biha, yayi addu'a da su, Allah ya yafe masa. Fataba alaihi, qabila taubatahu, Allah ya karɓi tubarsa, wa mar'atuhu tabi'atan lahu, ya karɓi tubarsa kuma ya karɓi tuban matarsa, wato ya riƙa wannan kalma daga Allah, da shi da matarsa suka ci gaba da yi suna roƙon Allah gafara har Allah ya gafarta musu. Kaga nan akwai wani sirri na musamman. Aka ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimati. Adamu ya karɓi kalmomi, wato Allah ya masa izinin wasu kalmomi ya ambace shi da su, sai ya samu gafara. Amma shi shaidan bai samu izinin Allah ba, sai kirkiri kalmomi na kai ne ya kawo hanzari da su, Allah bai karɓa ba. Don cewa ya yi da aka ce missa ba za ka yi sajada ga abin da na hore ka da shi ba, sai ya ce ni ba zan yi sajada ga waninka ba, saboda na fi shi na yi ibada da yawa. Kaga wai abin da ya kawo dalili da shi wannan kalmomi, shi kirkiri abinsa, don haka Allah bai karɓa ba. Ana an ka fahimci ashe komi an kai izini gare shi ya fi albarka bisa ga abin da duk mutum ya kama kawai. Wasirru yasri ma'al izini, sirri ana samun sa da izini. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da darajarsa a wajen Allah, ya zan ya karɓi izinin Qur'ani ga Jibrilu. Jibrilu zai kawo masa Qur'ani. Allah na cewa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin Bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da wannan Qur'ani, Jibrilu ya kawo shi, ya mika ma annabi Muhammadu shi saboda ya samu izini ya karɓe shi. Wannan shine sirri na izini. Kuma in ka duba annabi na sunan shi, wanda shekara 50,000 yana da'awa, Annabi Nuhu alaihi salam ya shekara 1000 yana kiran bano, yana kiran mutanensa, amma bai samu mutane sun bi da yawa ba, saboda aya cewa ta yi mu aiko shi ya zauna a alfa sanatin, falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina aman. Amma manzo Allah, Allah ce wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Mu aiko ka kai kira kuma da izinin mu. Wannan izinin da aka yi masa cikin shekara 23, sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya kasance mutane suna tahowa afwajan afwajan don su musulunta. Saboda haka wannan shine sirri mai nuna albarkar izini. Kuma daga shi ne aure yake da sirri, izini ne. Yanzu wanda ya je ya daidaita da wata mace, daga shi sai ita ya aure ta, ya biya ta sadaki. In wannan auren bai yi ba, kawai sun daidaita sun yi dadiro. Amma in yanzu ya bidi wani ubanta ya ce da Allah ka yi min izinin matar na, ya ce na ma izini, shi ke ne ya biya sadaki, ta zama matarsa. Bambancin su kawai izini. Wanda ya taki mata babu izini mazinaci, wanda ya take ta da izini aure ya yi. Saboda haka duk gaba ɗaya sirri yana cikin izini. Aikinsu duk sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a mai ta ne mai ta biya. Saboda haka wannan yana nuna sirri na izini. Sannan kuma ya nuna cewa Annabi Adamu alaihi salamu ya tuban ma Allah kuma Allah ya karɓa masa. Innahu huwa tawwabu, shi Allah shine mai karɓar tuba, kasiru qabulit tawbati. Yana daga cikin sifofin Allah at-tawwabu, mai karɓar tuba ga bayansa, marratan ba da marratan. Ka yi zunubi ka tuba, ka sake ka yi, kuma ka tuba. Ko yini guda ka saba wa Allah so 70 ka tuba, Allah ya karɓa maka. Annabi na cewa ma asarra man istaghfara walau a'ada fil yawmi 70 marra. Mutum shi yi zunubi shi tuba, shi koma shi tuba, ko sau 70 yayi, inda yana tuba to bai zama musirrun ala zambi ba. Annabi ya ce wa khairul kadda'una at-tawwabuna, masu waɗanda sun kafi alkhairi daga cikin masu sabo wanda suke yin laifi su tuba. Dukkan yi laifi ka tuba, Allah ya karɓa, saboda shi Allah at-tawwabu ne. Ma'ana at-tawwabu mai karɓar tubar bayi marratan ba da marratan. Wa in kasurat, duk wani zunubin ka yayi yawa, kar ka ji tsoron tuba, ka tuba kawai, tuba yankakkiya, Allah ya karɓa maka. Kafiri ya shekara 100 kaza yana kafirci, da ya zo ya ce ya tuba ma Allah, ya bar kafircinsa, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan daga faɗin waƙa kalma in ya mutu bai yi sallah ba, bai yi wankan janaba ba, bai yi komi ba, aljanna ɗaya zai na direct, bai da hisabi, bai da azaba in ya tayi lahira, saboda bai da wani abu da za a bincika sa. Wagga kalma da ya faɗa ta tuba tare da duk abin da ya wuce, sannan bai yi wani aiki ba balle a bincike shi. Kamar mutum na yana matafi, ya zo airport, bai so kayan komi ba, daga shi sai passport ɗi ne ko visa ce. In ya taho za a yi wani screening? Kawai da ya taho da ya nuna visa shi, cewa da aka wuce, sai ya shiga jirgi ya tafiyarsa. Amma wanda ya zo da akwati guda biyar, ga akwati dai ta sallah, ga ta azumi, ga ta zakka, ga ta hajji, sai ya sha bincike sosai. In an karɓe su, in ya dawo gida sai ya ta murna. Wanda ya dawo gida lahira kenan, ya dawo da akwati ne masu yawa, an karɓe su, sai ya iskan ma ni'imomi masu yawa a aljanna. Wanda shi kuma ya zo daga shi sai abin da ya zo gida ne, amma bai da wani abu da zai samu na wannan daraja na aikinsa da ya yi. Saboda haka dai mu yawaita tuba, Allah na karɓar tuba. Kuma wala yuqalu li ghairi llahi at-tawwab, ba a ce ma kowa at-tawwab in ba Allah. Ar-rahimu, kuma Allah shine wanda ya kai matuka fin rahmati ga rahma bihim ga bayinsa. Wa qulna ihbidu minha jami'an.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
Na'am. Qulna ihbidu minha jami'an. Qulna, muka ce in ji Allah, ihbidu, ku sauka, minha, daga aljanna, jami'an, gaba ɗayan ku. Kurira an kunkoma wannan qulna ihbidu takidun don takidi. Au koko alhubudul awwali, sauka na farko na wacce aya da aka ce qulna ihbidu minha jami'an min aljannati ila sama'id dunya, su sauko daga aljanna zuwa sama ta farko. Wasani, wanga qulna ihbidu na biyu, shi ko minas sama'id dunya ila al-ardi, suka sauko daga sama ta duniya zuwa ga ƙasa. Allah ya ce ku sauko bayan ƙasa, fa in ma yatiyannakum minni hudan. Fa in ma yatiyannakum minni, wato fa in ma ma'ana ta fa in atakum minni hudan, in shiriya ta zo muku, wato in ta sharɗiya aka sa ta cikin ma za'ida, fa in ma sai aka ce fa in ma yatiyannakum, wannan ma za'ida ce, don haka ga tafsiri ba a faɗinta, kawai a fassara shi fa in atakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku da gare ni. Menene shiriyar? Bi irsalin rusuli, aiko manzanni, wa inzalil kutubi, da saukar da littafai. Faman tabi'a hudayya, duk wanda ya bi shari'a ta, fa amana bi, yayi imani da ni, wa amila bi da'ati, yayi aiki da da'ata. Ashe abin da a shari'a imani da Allah da kuma bin umarnin Allah. To wanda duk yayi haka, fala khawfun alaihim, babu wani tsoro a gare su fil mustaqbali, nan gaba, wala hum yazanuna, kuma ba su zan abin bakanta marai ba fil akhirati, ala akan a nan lahira. In sun dawo lahira ba su da bakin ciki don za a sa su aljanna. Wanda an kasa shi aljanna ai kaga bai da bakin ciki. Amma idan mutum bai shiga aljanna ba kenan yana cikin bakin ciki, don ko gidan yari an ka samu mutum akwai damuwa, balle a ce an tsare shi cikin gidan wutar lahira. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka wala khawfun alaihim wala hum yazanuna, babu tsoro, babu bakin ciki, amma ga masu imani da kuma aiki nagari, wanda suka imani da manzanni, suka yi aiki da da'ar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ta cikin littattafai ga hannun manzanni a yi ta, ba su da bakin ciki alama kalafu, akan abin da sun ka bari duniya, ba su da bakin ciki a kansa, saboda sun dawo ma gidan hutawa, sun mutu sun huta. Wanda yana cikin wahala duniya, gidan bakin ciki, gidan damuwa, gidan takalifi, amma ga mutum ya dawo lahira ya samu rahama Allah, kaga ai ba zai bakin ciki abin ba. Wanda zai yi gurin ya ta lahira Allah ya bashi aljanna shi dawo, babu wanda zai guri in ba shahidi ba. An ce wanda aka kashe wurin yaki yana gurin shi ya dawo a koma a kashe shi, ya dawo ya koma a kashe shi. Shine ma'anar wa alama khalafu, au koko ba za su yi bakin ciki ba, au lima wa'adal mu'minina, saboda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma muminai alkawali da shi. Wato ba za su yi bakin ciki ba, wala hum wala khawfun alaihim wala hum yazanuna fil akhirati ala ma kulifu. To bakin nan magana ta kare. Wanga walamma ne, walamma wa'adal mu'minina, bayan Allah ya yi wa muminai alkawali da aljanna, sai aka ce aw adal kafirina bi qawli, sai ma kafirai ya kice kafirai da zancensa. Su muminai wala khawfun alaihim wala hum yazanuna, Su ko kafirai, wallazina kafaru. Ta an ce lokaci yayi ko? To saboda haka dai a taƙaice a nan karkace Adamu yayi sabon Allah. Adamu annabi ne daga cikin annabawa. Abin da ya faru zahirin shi sabo ne, amma baɗinin shi da'a ce. Wato Allah ya yi ma Adamu wahayi cikin ilhamarsa cewa Adamu, kai bawana ne, na halicce ka daga cikin zuriyarka, na kaddaro a ciki akwai masu sabo, kuma na kaddaro zan fidda kai cikin aljanna domin a zo duniya a ka haifi annabawa, cikinsu har da annabi Muhammadu. Ka dawo duniya ka zama uban annabawa don a samu masu da'a da masu sabo, don adalci shi bayyana. Adamu ya ce, ni Allah na miƙa wuya, in dai wannan sabon shi ne abin da ka yarda da shi, to na ji daɗi akan wannan, na yi biyayya. Saboda haka shi yasa in ba haka ba, ai da ya saba wa Allah, me ya biyo baya? Sai ya zama halifan Allah. Kaga ba sabo ba ne kenan. Ba zai yi kai sabo kuma a baka matsayi babba. Shi shedan da ya saba wa Allah sai an la'ane shi, amma Adamu ya yi da'a ne. Da bai ci itaciyar ba, da ba hidda shi aljanna ba, da ba hito aljanna ba, da bai haihi annabawa da manzanni ba, balle a samu dubban muminai da za su koma wa aljanna. Saboda kaga zamansa a duniya ya zama halifan Allah, uba annabawa, ya fi zama ne cikin aljanna ba tare da ya ci itaciyar ba. Shi Allah yana da dama ya ce Adamu ya saba mishi, don Adamu bawan shi ne, yana da dama ya ce masa duk abin da ya so. Amma ni da kai, Adamu ubanmu ne, dole ne mu yi ma ubanmu biyayya, mu ce su majtabahu rabbuhu fataba alaihi wa in aka ce fa sa Adamu rabbuhu wa sai mu ce sun majtabahu rabbuhu, ubangijin sai ya zaɓe shi bayan wannan sabo. Ashe ba sabo ba ne, ya zama masiyatan turisu zillan khairu wada'atan turisu kibran sharru. Sabon Allah wanda ya jayo ma kai nadama ya fi alheri bisa ga da'a da ta jayo ma kai girman kai. Allah shi kiyaye mana imanin mu, shi kiyaye mana mutuncin mu, shi kiyaye mana addinin mu, shi ruha mana asiri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kuskuren mu Allah ya sa mu gane kar mu koma, albarkan manzo Allah. Malam ya ji.
صلوا على النبي الكريم. صل وسلم على سيدنا محمد وسلم. صل على سيدنا. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. Wala Allah ya saka ma da alkhairi da wannan abin da muka sa, abin da ka fahimtar da mu, Allah ƙara fahimtar da mu, su ƙara basira, ya ƙara haskaka mu. Allah ka amfanar da mu abin da muka saurara a cikin wannan abin. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنفرج به الكرب، وتقضي به الحوائج، وتنال القوائم، وتتنال القوائم، وتنال القوائم بوجهك الكريم بعدد كل معلوم لك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أعز وعز الدين والمسلمين، وأذل الشرك والشرك ودمر أعدائك وأعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم ارزقنا إجابة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, kowa da tashi buƙata, Allah ka biya bukatocin. Allah, alkhairin da a cikin wannan wata, Allah ka datar da mu. Wannan hali da ake da cikin tsanani da wasu abubuwa na damuwa, Allah ka yaye muna su, Allah ka yaye muna su, Allah ka yi muna isa da isaka. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة النبي صلى الله عليه وسلم. Allah ka so mu, ka yarda da mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسر الفاتحة da صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.